اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen duniya, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin rana mai albarka, wato ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 2, miladiya haihuwa Annabi Isa 2023 a 2024, wacce ta yi daidai da ainihin a wato a 21 ga wata na watan musulunci kenan, wata na Rajab, 1445. Barkamu da wannan lokaci, wannan rana tun daga farkon hijira, daga farkon hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina, daga wannan rana zuwa yau an samu kwana, wato an samu shekara 1444 da wata 7 da kwana 21. Idan ka haɗe kwanakin duka zai baka kwana 511,000 da kwana ainihin 900 da kwana 3. Wannan haka lissafi yake. A wannan rana a taurari wanda suke na kawaki musayyara, tauraron Zuhal a wannan rana ta Alhamis, tauraron Zuhal a wannan rana ta Alhamis wato yana cikin burjin Hutu da daraja 6, tauraron Zuhal kenan. Shi kuma tauraron Mushtari shi kuma yana cikin burjin Sauru da daraja 7. A tauraruwar Murika ita kuma tana cikin burjin Jadayu da daraja 21. Sannan akwai Udarid, shi kuma wato yana cikin burjin Jadayu shi ma da daraja 24. Akwai Zuhara, ita ma tana cikin burjin Jadayu da daraja 11. Sannan sai Shamsu, rana kenan, ita kuma tana cikin burjin Jalu, tana daraja 12. Sannan sai wata, shi kuma yana cikin wato a ainihin burjin Mizanu da daraja 24 a wannan lokaci da muke kenan. A yau rana ta fito ƙarfe 6 da minti 50 daidai agogon Najeriya. Sannan za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 27. Daga fitowarta zuwa ta faɗi a wannan rana ta Alhamis, wato ta samu awa 11 da minti 37 a yau kenan. Shi kuma wata a wannan rana ta Alhamis zai fito ne misalin ƙarfe 11 na safe. Ƙarfe 11 zai fito wata, zai fito ƙarfe 11 da minti 44 a wannan rana ta yau kenan. Zai fito ƙarfe 11 rana na yanzu kenan da minti 44. Sannan a yau din zai faɗi a da daddare, zai faɗi cikin dare ne, ƙarfe 5 zai faɗi ainihin da minti 1, ƙarfe 5 wajen fitowa alfijir kenan can asuba, a wannan lokacin wata zai faɗi. Shi kuma daga fitowarsa yanzu zuwa ya faɗi a cikin dare kenan na wayewar garin gobe Juma'a, ya samu awa 17 da minti 15, awa 17 da minti 15. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Shi kuma wata gabaki ɗaya tun daga haihuwarsa, daga lokacin da aka haife shi zuwa yanzu bayanin da muke muku nan ƙarfe 11 na rana, to ya samu kwana 20 ne da awa 21 da minti 40 zuwa wannan lokacin da muke wannan bayani kenan insha Allah. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A karatunmu na baya mun yi karatu akan abin da ya shafi gano rana a cikin burji da kuma gano rana a cikin manzila da kuma saitin da ake yi. Muka ce idan an samu rana ta shiga cikin burji a ɗabi'a, sannan a duba cikin manzilar da take ciki, rana tana kwana 30 a cikin kowane burji, sannan tana samun kwana 13 a cikin kowace manzila. Muka ce to a duba a gani idan mutum yana so ya yi saitin addu'a, ba shi wannan ba layin ko ka ce gini ko wata tafiya ko ɗaurin aure, ba wannan layin ba ne. Shi magana ce ta addu'a ko kuma yin ko kuma himmatuwa akan wani abu, cimma buri da samun abin nema.
Ka yi addu'a ko ka sa a yi maka addu'a ko kuma ka yi da kanka a irin wannan lokutan, in Allah da ana samun dace da izinin Allah. A samu saitin rana ta shiga cikin burji kaza mai ɗabi'a, sannan a samu ta shiga cikin manzila mai irin wannan ɗabi'a wannan burjin, to an samu dace. A kwanaki a yanzu misali za mu saita da lokacin da muke mu gani a wannan, shin a wannan yanayin muke ko lokacin bai zo ba ko kuma lokacin ya wuce. Muka ce da farko za ka irga a ka gani tsakaninka da wato tsakaninka daga Januwari zuwa ranar da kake ciki kwana nawa aka samu. Daga Januwari zuwa ranar da kake ciki kwana nawa aka samu. To kaga a yau idan kana so ka gano burjin da rana take, sai ka irga gani tun daga watan Januwari zuwa yanzu. Januwari ya yi kwana 31, gahi February ya yi kwana 1, sai ka haɗa kwana 32 kenan, ka samu kwana 32. To muka ce to idan a cikin wata na biyu ake, kaga wata na ɗaya ana ƙara 10, wata na biyu ma 10 ake ƙara. To idan muka ƙara 10 a nan, talatin da ainihin 32 zai ga 10 zai baka 40, 42 kenan. 42 zai baka 42. To sai muka ce ka cire 30. Idan ka cire 30, tunda ya wuce 30, da bai kai 30 ba, to a cikin burjin farko take. Amma tunda ya wuce 30, za mu cire 30, ragowar da ya ba mu sai mu yi aiki da shi. Idan muka cire 30 a nan, saura nawa? Saura 12. Kaga dama mun ce rana tana cikin burjin me? Tana cikin burjin Dalu da daraja 12. Wannan ma in ka cire 30 a nan zai baka 30 ɗin farko ta burjin Jadayu ce, ta gama cinye shi. Tana cikin burjin Dalu da kwana 12 ko kuma da daraja 12. Yau tana cikin burjin Dalu da daraja 12. Sannan sai manzila a yau ɗin nan rana tana cikin wace manzila? Muka ce ka irgo daga burjin Himlu zuwa burjin da rana take ciki, kowanne burji ka bayi 30 30 30 30 30 30. Burjin da rana take ciki nan ma ka bashi abin da ta samu a cikin wannan burji. To idan muka duba, idan muka irga ta cinye burjai guda 10, tana cikin burji na 11, ta samu kwana 12. To sai mu irga inda zai mana daɗin lissafi, 30 30 sau 10, tun daga kan burjin Himlu zuwa Jadayu an samu burjai guda 10. In ka ce 30 30 sau 10 zai baka 300. 300 kenan, wato a ɗari, wato 300 kenan. Sai ka zo ka ƙara kwana nawa ta yi a cikin burjin Dalu, ta yi kwana 12. Sai ka ƙara 312, 300, to, 312, 312. To sai ka cire 13, 13, 13, 13, 13, 13. Ka gani so nawa za ta baka. Adadin da ta baka sai ka irgo manzilolin tun daga kan Duduha zuwa adadin ta baka. To lissafin da muka yi kwanaki a har yanzu dai bai canza ba. Idan ka cire 13 uku, 13 uku, 13 uku, 13 uku, aƙalla za ka cire 13 uku sau 23. Kamar yadda muka yi lissafi kwanaki, haka lissafin yake. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Jaba tana da kwana 14. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya da biyu da uku. Tana cikin manzila a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya da biyu da uku. Ta cinye manziloli guda 23. Tana cikin manzila na 24. To kwana nawa ta samu? Manzila ta 24 ita ce wannan, wato a Sa'adu Sa'ud, Sa'adu Sa'ud. A aƙalla yau in ka cinye 13 uku sau 23, 13 sau 23 zai baka nawa? Aƙalla 13 sau 23 zai baka kwana 299. 13 sau 23, kwana 299 kenan. In ka ƙara da kwanakin jabha da take yi kwana 13, ma'ana in ka ƙara mata kwana ɗaya zai baka kwana 300 daidai. 13 uku sau 23 zai baka kwana 300 daidai, har da kwanakin da jabha take, ma'ana kwana ɗaya. To idan ka sa yau kuma, wato ainihin a ragowar, akwai ragowar 12. Eh, akwai ragowar 12, 12. Akwai ragowar 12. Sai mu ce to yau rana tana cikin wannan manzila Sa'adu Sa'uda, ta yi kwana 12 a ciki. Yau Alhamis ta yi kwana 12 A cikin manzilar Sa'adu Sa'uda. Saura kwana nawa ta fita? Saura kwana ɗaya tak. Gobe Juma'a za ta gama cinyewa, Sa'adu Sa'uda ta gama cinyewa. Sannan idan ta gama cinyewa, ta gama cinyewa kenan. To sai mu zo za ta shiga wata manzila. Ranar Asabar za ta wayi gari rana za ta shiga cikin manzilar ta ƙarshe, Sa'adu Uku Biya. Yanzu fasalin sanyi kuma za ka iya cewa yanzu a yau saura kwana 14 fasalin sanyi ya wuce gabaki ɗaya. Gobe saura kwana 13, Juma'a kenan. Ranar Asabar shine 1 ga watan Sa'adu Uku Biya, amma a saitin rana, domin ita rana tana magana akan abin da yake wakanuwa akan ɗan adam, bayyana akan ɗan adam, ma'ana abin da yake faruwa a duniyar ɗan adam. Ita rana haka take magana. Isa ita ce take juya zamani, ita ce take shiga ta cikin manzila, shine abubuwan suke caccanzawa. Allah yana canza duniya saboda ƙarfin manzila. Rana in ta shiga cikin manzila, saboda ƙarfin da Allah ya ba ƙarfin manzila, rana takan juya, wato manzilan nan takan juya zamani. Idan a yanzu za mu ce a cikin kwanakin sanyi ake, amma tana shiga far'u muqaddam ko far'u mu'akkar, za mu ce to yanzu an shigo cikin bazara. Tana shiga can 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 can, akwai manzilar da za ta shiga, dole wannan manzilar ta damuna ce. In dai ta shiga dole a yi ruwa kawai, dole. Idan kana jin dole, ba a yi wa Allah dole, amma saboda Allah ya tsara abinsa dole haka zai faru saboda ƙarfin manzila kenan. To don haka a yau rana tana cikin manzilar Sa'adin Sa'uda da kwana 12. Sa'adin Sa'uda, wannan Sa'adin Sa'uda mun ce tana da ɗabi'a ta me? Wato burjin dalu, rana tana ciki, tana da ɗabi'ar hawa'i, shi dalu kenan. Sannan manzilar Sa'adu Sa'ud ita kuma tana da harafin ma'i, ma'ana tana da harafin kakarami, ita kuma ma'i ce. To tsakanin ruwa da iska ba a haɗuwa. Don haka irin wannan lokacin tasirin addu'o'i irin wannan wanda ake saitawa na ɓangaren rana bai da ƙarfi sosai, amma cikin ƙudurar Allah, domin komai Allah ya yin sa yana yin sa a gwargwaje ne, komai Allah yana yin sa daki daki. In ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Don haka a gobe ta gama cinyewa manzilar wata ce manzilar wato ainihin Sa'adu Sa'ud ta fice. Ranar Asabar 1 ga wata manzilar Sa'adu Uku Biya. Sa'adu Uku Biya menene harafinta? Menene wani ɗinta? Sa'adu Uku Biya tana da harafin zal ne, tana da harafin zal. Zal kuma menene ɗabi'arsa? Nari. Don haka Sa'adu Sa'ud ita, wato Sa'adu Uku Biya ita nari ce. Ranar Asabar 1 ga watan Sa'adu Uku Biya nari ce. Ga burji nari, wato hawa'i. Ita ranar kanta nari ce. Sannan burjin da take ciki dalu hawa'i ne, kaga an samu jituwa. Sannan manzilar da take ciki ita kuma nari ce. Ita ce wannan wacce za ta shiga kenan daga ranar Asabar, ita ce Sa'adu Uku Biya. Nan ma an ƙara samun daidaito. To a wannan lokacin komai ya daidaita, lokacin komai ya daidaita, komai ya inganta. Idan addu'a kake buƙata, jama'a, wannan sirrin, irin wannan saitin ba kowane malami ba ne zai ɗora ka akai ma tukunna, ko da gaban ka je. Dan haka ba ƙaramin abu ba ne ka riƙe mai muhimmanci. Za ka ji baka cika jin irin wayannan bayanan ba, ba za ka taɓa jin irin wayannan bayanan ana saita ma a ce ka yi abu da kanka ba, a saita ma. Ko mu ma irin wannan lokutan muke ɗauka, duk wani abu da za mu yi irin wannan lokutan baya wuce duk irin wannan. Da haka kowa gashi nan ya riƙe, fi sabilillahi aka bayar, kowa ya saita. In dai magana ce ta ɓangaren abin da ya shafi roƙon Allah, in Allah ya yarda an samu saiti da izinin Allah. Idan kana so ka ƙara abin ƙarfi, fara shi ranar Lahadi. Aikin da za ka fara, fara ranar Lahadi. Ranar Lahadi, ranar rana take ainihin kamar shamsu, ita ce take aiki a wannan rana, ranar Lahadi kenan. Sannan kuma an samu dace, Lahadi nari ce, shamsu tana aiki a ranar, ita ma nari ce. A ranar tana cikin burjin dalu, hawa'i ne. Ita kanta tana cikin manzilar ainihin wannan a Sa'adu Uku Biya, ita ma nari ce. To an samu saiti, an samu duk abin da ake nema. Babban abin da ake nema, sai ka ɗauko aikin da za ka yi. Wani aiki ne kuma zai fi ƙarfi? Aikin da yake magana akan wato dafa, wato ainihin jalabi. Abin da ya shafi jalabi ko kuma wata buƙata babba da kake so Allah ya baka, wata babbar buƙata da kake so Allah ya biya ma ita, to ka fara ta ranar Lahadi mai zuwa, ta fi saiti. Aikin da za ka ɗauka aƙalla zai iya kaiwa sati guda, Zai iya kaiwa sati guda, domin rana manzila sai ta gama kwanakin sa'adu uku biya, sai ta gama kwana 13 nan a ciki, rana ba ta fita daga cikin burjin Dalu ba. Da haka lokaci ne dogo, akalla za a iya samun kwana 13 a ciki ana fafata ayyuka irin wannan masu ƙarfi na roƙon Allah. Sannan kowane layi, Zuhal yana da layinsa, Mushtari yana da layinsa, Murika tana ita rana me ma take koyarwa tukunna, me aikinta a ciki? Ba a cika aiki na ƙahariya, ma'ana takurawa, misali a ce abu na mugunta a ciki ba, za a ga bai cika tahi ba. Ta fi gyara abin da ya shafi dafa'i, wato ainihin jalabi ko buɗi na kasuwa, ko kuma ɗaukaka, ko neman mulki, ko kwarjini, musamman kwarjini, ko abin da ya shafi jalabi, ko kuma takurawa wani ya yi wani abu, takurawa wani ya yi wani abu. To duk a irin wannan lokacin ana iya ɗaukar aikin da za a ɗauka ranar Lahadi, aƙalla ya kai sati ɗaya ko kwana 11, duk wannan lokuta ne. To sannan aikin ka gane ba da dare ake yi ba, domin dare na wata ne, za mu zo kan shi, shi ma da nashi. Dare na wata ne, rana kuma na rana ce. Idan kana so ka ƙara wa abin ƙarfi, ka kambama shi, to ka ringa aikin a rana, da rana, aikin da rana, awoyin rana. Idan kana so ka ƙara abin ƙarfi again, idan kana ka san saite-saiten awoyin nan da suke shiga Shamsu, Mushtari, Murika ɗin nan na awa 12 nan, kowace tana awa ɗaya ɗin nan, wannan sa'o'in idan ka san su, to kullum ka zo ka ringa aikinka a cikin da rana, sannan kuma ka samu awar da take aiki, wato ainihin ta shamsu, awar rana, awar shamsu, ka ringa aikinka a cikin awar shamsu, ma'ana awar da rana take aiki. Kamar ranar Lahadi, kaga rana za ta fara irin ƙarfe 6 nan da wajen minti 50 da 'yan kai ɗin nan, wato awa 1 zuwa 7 da 'yan mintuna, awa 1 take yi. To in baka samu kayi a wannan ba, za ka iya bari ƙarfe 1 da 'yan mintuna nan ma na rana haka. Kullum kullum tana zuwa ne kullum. To in kana so ka ƙara abin ka ƙarfi, to wallahi tallahi wannan wani babban sirri ne wannan ba kowa ba ne zai tsaya warware ma wannan abin, ko a gaban sa ka je, ko da sadaka ka bai, saboda abu ne shi ma ba da sauƙi ya same ba, ya same shi da wahala. Abu ne da ake samun shi da wahala, ba kowane malami ne zai tsaya ya warware maka. To dan haka wannan saitin a gashi nan an ba da shi cikin yardar Allah. Aiki ne za a ɗauke shi lokutan aka saita, sanin lokacin ya fi aikin wahala. Sanin lokacin kai kuma sai ka je abin da ka san za ka iya, sai ka fafata ka fara shi, a fara shi ranar Lahadi cikin yardar Allah. Kamar yadda muka gane, gobe daga gobe rana ta fice daga cikin Sa'adu Sa'ud. Ranar Asabar shine 1 ga wata na Sa'adu Ukubiya. Sa'adu Ukubiya nari ce. Idan ya shiga sai ka bari rana, tunda Asabar ita ba turabi ce, sai ka bari sai ranar Lahadi, Lahadi nari, ka fara aikinka. Kuma a ringa yin sadaka da abin da yake wuta ta taɓa shi, abin da yake wuta ta taɓa, a ringa yin sadaka da irin wayannan abubuwan, irin kamar a ce ƙosai ne ko abinci da aka dafa, wani abu da wuta ta taɓa dai yake da ɗan zafi-zafi, sai a ringa sadaka da shi bayan an yi wannan aikin, wato ainihin, wato sai a zo a yi aiki da shi cikin wannan aikin, wato ainihin cikin ƙudurar Allah za a samu dacewa. Ka gwada, za a samu dacewa cikin yadda Allah. Duk wani mai ƙahariya, duk wani malami na falaki, ƙarƙarinsa, ƙarshensa karatun manzila. Manzila a haɗa ta da burji ko a haɗa ta da tauraro, a yi wani aiki da ita. To abu uku ne ya haɗu: ga manzila ta yi daidai, ga tauraron shine shamsu ya yi daidai, sannan kuma ga ainihin burji shi ma ya daidai. To da haka duk abin da aka haɗa guda uku nan za a samu albarka a ciki, za a samu abin da ake so, buƙata za ta biya cikin yadda Allah, in Allah yadda. Idan kana da matsala ta ɓangaren abin da ya shafi sihiri ko wani abu, to kai maza ka yi dafa'i a jikinka tukunna, domin tasirin roƙon Allah yana ɗaya, yana tafiya ne akan wato kamar rahin sihiri haka, ko kuma zunubi in yayi yawa. Mafi yawanci in kai addu'a kaga ba ta tafiya, wato zunubi yayi yawa, ka rinka ɗaukar istighfari ana yawaita shi, ko kuma abin da ya shafi wani ibdalin sihiri, abin da yake warware sihiri cikin yadda Allah, domin akwai shaidanu wanda suke lalata aiki. Za ka yi ta yin aikin, kai ta yin aikin, kaga abin bai ba. To akwai shaidanu da suke lalata aiki, sai a ringa samun dafa'i sosai ana yi cikin ƙudurar Allah, in Allah da. Wannan kenan. Wannan shine karatu na saiti akan manzila. Za mu zo gaba Idan mun gama karatun rana, to za mu zo shi kuma wata. Shi kuma wata baya kaiwa sati ɗaya, shi kuma bai wuce kwana ɗaya ba ko biyu, bai wuce, ko kuma wani bai ma wuce wasu awowi ba. Shi kuma wannan in kana jin shi kuma ya fi wannan sauri, ya fi wannan sauri, amma wannan shi kuma shine za ka ɗauki dogon lokaci kana fafatawa ko ka shiga cikin halwa. To in kana da halwa za ka iya shiga a cikin wannan lokacin cikin ƙudurar Allah, in Allah ya yarda. Wannan kenan. Za mu zo nan gaba, akwai karatuka masu ƙarfi, masu saiti, wanda saite-saite ne in baka bi wannan layin baka bi wannan layin, ko ina yana bullewa, duk hanyar da ka bi tana bullewa cikin ƙudurar Allah. Wannan kenan. Sannan za mu ringa kawo abin da ya shafi mafarki haka. Yau kamar mafarki za mu ɗan taɓo, tunda makarantar tamu ba iya abu ɗaya za ta ringa taɓowa ba, za ta ringa taɓo tan, ta taɓo nan, ta taɓo nan. Abin da ya shafi mafarki, wato ainihin mafarki kamar na tashin alkiyama, mutum ya yi mafarki gashi a filin alkiyama. To mafarki kala-kala ne, alkiyama ba abu ɗaya ake ba, akwai siraɗi, akwai alkausara, akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai menene menene. To mutum ne mafarki gashi ga matarsa, ga ka matarka, mafarki ga ka ga matarka a filin alkiyama, ga ka ga matarka kuna tsaye a filin alkiyama. Kawai me ya fassara wannan mafarkin? To gaskiya mafi yawanci wannan da kaga kayi mafarki kana tsaye a filin alkiyama ga ka ga matarka, to wannan wannan mafarkin gaskiya mafi yawancinsu azzalimi ne, mutum ne wanda yake cutan matarsa, kana cutan matarka. Ko kuma idan wani mai mulki ne kai mafarki gashi ga matarsa a filin alkiyama kawai suna tsaye, wannan mai mulkin yana zalunta al'ummar da yake mulka. Idan kuma kai ne, to gaskiya ka gyara aikinka, kana zaluntar matarka, kana tauye mata haƙƙinta. Domin Allah ya faɗa ya ce, "Uhushurul lazina zalamu wa azwajahum." Azzalimi ne, ku tara azzalimai da su da matayensu. To mafarkin tan alkiyama in kai mafarki ga matarka a tsaye, ina nuna cewa gaskiya wannan kai azzalimi ne, kana zaluntar matarka ko kuma wasu al'umma da aka baka dukansu. To fassara mafarkin mutumin da gashi a wajen ruwan alkausara a filin alkiyama, mutane suna sha, amma shi kuma yana kewayawa, ma'ana shi an hana shi ya sha ko kuma ana kore shi a filin tashin alkiyama. Ana shan ruwan alkausara amma shi kuma an hana shi, ana kore shi. Me ya fasara wannan mafarkin? Shi kuma wannan duk wanda ya wannan mafarkin ko wane ne shi, to shi kuma abu biyu ne nan. Ya duba aikinsa, akwai aiki guda biyu, dole akwai ɗaya. Ko dai yana ƙin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yana ƙin ƴaƴan Annabi. To duk wanda yake da irin wannan ciwon, in yayi wannan mafarkin, to ya gyara aikinsa, ya dawo ya ringa son ƴaƴan Annabi ko kuma ya ringa son sahabban Annabi, to shine aikinsa zai gyara. In ba haka ba, lallai wannan mafarki zai iya tabbata a nan lahira mutum ba zai sha ruwan alkausara ba, mafi yawanci kenan da izinin Allah. Sannan in mutum ya mafarki ga shi ga littafinsa a filin alkiyama, ya riƙe littafinsa a hannun hagu, a hannun hagu ya riƙe littafinsa a filin alkiyama, wannan mutumin yana nuna cewa insha Allahu lallai zai mutu da talauci in ba wasa yi ba, in bai dage ba zai mutu da talauci, tsananin talauci, zai mutu da tsananin talauci. Duk wani mafarki a filin alkiyama gashi wannan kenan. Sannan mutumin da ya mafarki a ainihin an fito da shi daga cikin wuta, za a kai shi aljanna, ma'ana ana mai azaba a cikin wuta, za a kai shi aljanna. Gashi an to da shi za a kai shi aljanna, amma da a wuta yake, amma kuma za a kai aljanna. Shi kuma wannan me fasararsa? To wannan abin da yake nunawa, insha Allah duk wanda ya irin wannan mafarkin, to yana nuna cewa wannan mai shi din, wannan wannan mafarkin, in Allah da zai kuɓuta daga sharrin makiya, sannan zai kuɓuta daga talauci ya dawo cikin wato ainihin buɗi kenan da wadata, zai kuɓuta daga talauci ya dawo cikin wadata a duniya insha Allah. A wannan kenan. To da dai sauran irin farke-farke, mafarki kamar yadda muka faɗa kala-kala ne, ya danganta, akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza, ya danganta. Wannan yi mafarki daban, wannan kuma zai, a mutum biyu suka yi mafarki ba a ba su fassara iri ɗaya. Mafi yawanci akwai mafarkin da yake da fassara iri ɗaya, akwai mafarkin da yake mutum biyu suka yi kowa fassararsa daban-daban ne, kowa fassararsa daban-daban ne. To da haka insha Allah za mu ci gaba da kawo muku karatuttuka masu ƙarfi. Da haka wannan karatu yau mun yi shi akan ɓangaren abin da ya shafi saiti na addu'a. Duk wanda ya riƙe wannan saitin na addu'a, insha Allah zai samu dace cikin ƙudurar Allah in Allah da. Za mu ci gaba da bidiyon mu a cikin wannan channel namu mai suna Suraj TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
يوقد من مباركة زيتونة.